Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na musamman na watan azumin Ramadana. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma ya biya mana dukkanin wasu buƙatunmu na alkhairi na fili da na ɓoye albarkacin wannan rana. Da fatan dai an cika ciki. To, a cikin shirin Rikicin Duniyar namu na wannan rana za ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta kama mutanen da take zargi da kashe wani yaro tare da fille masa kai. An samu tashin wuta a bututun ɗanyen man fetur da ya ratsa a yankin Niger zuwa jihar Rivers. To, muna tafe da wasu abinci da ya kamata a ƙauracewa domin gujewa warin jiki a binciken masana. Daga bisani mu kawo muku nasiha kuma mu karkare shirin da sashin nan na Kundin Hikaya. Waɗannan ma da wasu na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana. Ni ce Hajara Adam Ladan, 'yar mutan Ajuma, da ke gabatar da shirin, kuma da 'yar uwa abokiyar aiki
Rabia Abdulrahman Hassan. Hajara, ya azumin?
A to, alhamdulillah, tunda dai gashi baki ya buɗe.
Gaskiya dai kam, gashi nan kuma azumin yana ta tafiya, kin ga yau kusan 18 kenan.
Sai dai bari.
Ubangiji dai ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya sa kuma muna daga cikin 'yantattun bayinsa.
Kuma da fatan wannan kwanaki 10 da za a shiga za a da dagewa Wajen addu'a
wajen addu'a ba musamman ƙasa da jiha da kuma bukatunmu gaba ɗaya.
Sosai sosai, kuma muna roƙon Allah ya biya mana dukkan wani bukatunmu kuma ya sada mu da daren Lailatul Qadar a wannan goman na ƙarshe.
Amin ya Allah.
To, tare dai za mu kasance da Rabi'atu a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana, amma kafin Rabi'atu ta bamu labaran da ke tafe mana da su, a bari mu ɗauki wannan babban maudu'in. Rabi'atu, abinci biyar da ke sa warin ƙashi wanda ake kira a turance da body odor. Wani likita ne a asibitin Nasarawa da ke jihar Kaduna ya ce ya kamata ya shawarci mutane dangane da abin da za su ci. To, ya kuma bayyana abincin kamar haka: yawan cin yaji, albasa da tafarnuwa na iya kawo warin ƙashi domin suna ɗauke da sinadarin da ake kira da sulfur, to wanda ke fitar da ramukan da ke fitar da zufa a jikin mutum, wanda hakan ke kawo warin jiki da ƙashi. To, kin ci fa ɗaya. To, sai na biyu suka ce abincin marmari. Likitan ya ce abinci kamar su alawar chocolate, gyaɗa, biskit da sauransu na ƙara ƙiba a jiki, wanda sanadiyar hakan kan iya kawo warin jiki da na ƙashi.
To Hajara, idan kika duba wannan zaki ga cewa tabbas haka ne, saboda idan har kina cin waɗannan abubuwan, musamman chocolate ɗin nan, zaki ga cewa yana sa mutum ƙiba. To duk lokacin da kika yi ƙiba, kamar naman jikinki zai ƙaru, kuma idan har naman jikinki ya ƙaru, dole zaki dinga yin gumi. To dama me yake janyowa kake wari, ko kuma kake jin cewa mutane, idan ka shiga cikin mutane kana jin wari? Wannan naman na jikinka ne. Duk inda zufa ta fara fuffutowa, ta fara tsatsafowa daga jikin wannan naman, dole za ka dinga yin wari.
Baka yi taka tsantsan ba.
To duk inda kai kiba kuwa dole za ka yi wari, tunda wannan naman ya ƙari yayi yawa.
Sosai.
Kuma idan har nama irin ya jike da gumi, dole zai janyo ka dinga wari.
To kenan sai wannan sai dai a dage da tsafta shine, amma in ya gamu da kazami shine yake kawo wannan body odor din.
Gaskiya.
To, likitan da ya ƙara shawartar mutane da ke cin irin wannan abincin da su yawaita motsa jiki.
Saboda motsa jikin nan wanda a turanci ake ce mai exercise yana sakawa wannan idan ka fita ka je ka yi exercise din, zaki ga cewa ko da ka zo din, wannan jikin naka da ya zama na cewa akwai nama da yawa, kin ga idan ka yi exercise yana dan rage shi, sannan kuma yana saka naman kisan so tari ma zaki ga cewa naman akwai wanda zaki ga cewa suna da sakakken nama, wanda zaki ga suna dan tafiya zaki ga naman yana karkarwa da sauransu. To amma idan kana yawan motsa jiki yana saka naman ka ya dan dinga kama jikinka da sauransu.
Sosai sosai, Malama Rabi'a. To, yi ƙara cewa cin abincin da ba sa ɗauke da sinadarin carbohydrate na yawan sa mutum yin zufa, wanda idan ba ana tsaftace jiki ba ne zaka ga jiki ya kamu da warin. Sannan ya ce yawan cin kifi, yawan cin nama na kawo warin jiki ko ƙashi, saboda idan ya taru a jikin mutum yakan haɗu da bacteria wanda ke sa warin ƙashin.
Hajara, ko da a ce idan kin duba zaki ga misali lokacin sallah, idan an yi layya, zaki ga cewa An zo an ajiye nama, irin an ajiye shi, irin kisan ai mutane da yawa zaki ga cewa wasu suna ajiye nama a yi amfani da kayan ciki, sai a zo a rataye nama. To idan har aka rataye naman nan, ki shiga cikin ɗaki, irin ya kwana, ki shiga ɗaki ki ji, zaki dinga jin yana wari.
Ya kwana.
Wani sa'in ma idan kika ga zaki dinga ganin wani ruwa ruwa a jikin nama.
Wari ma bai
To wannan bacteria ta je ta samu wannan naman, ta je ta taba shi. To duk inda ta taba shi, nama ne dole zai lalace kuma zai dinga wari. To duba dan adam ke shi ma ki gani, dan ka ji naman kuma bacteria ta zo ta taba, dole ka zo ka dinga yin wari.
To da fatan za mu guji dai irin wannan abubuwan. To amma kuma daga ƙarshe masanan sun ba da shawara akan yadda za a magance idan ka tsinci kanka da wannan warin jiki, wato body odor a turanci. Tunda Rabi'a, za ki ga wasu fa ba wannan ciye-ciyen ba ne yake kawo musu, ki ga yaro dan Eh, akwai wanda halitta ne, to amma kuma ai akwai hanyar da za mu bi.
Kawai halitta ne. A Hajaru, sosai ma kuwa.
Tsaftace jikinmu.
Tsaftace jiki ai ba dole sai ka tesa turare ko kayi wannan ba. Akwai hanyoyi da yawa da zaka bi wanda zaka tsaftace jikinka ba tare da kayan. Na ɗaya daga ciki, kin ga misali idan ka zo wajen wanka, akwai gaɓoɓi da dama idan kin duba zaki ga cewa mutane ba sa lura da wannan gaɓoɓin a dinga wanke su.
Gaɓoɓi da dama. Ba sa lura
Sai ka ga cewa mutum yana tunanin cewa idan har ya zo ya wanka, kin ga da gefen kunne da wajen ratsin hannu da gefen wannan irin lungu ne, yawwa.
Ai, normal ne. Duk da inda ya zamana cewa Lungu da saƙo.
Wajen nan mutane da yawa ba sa duba shi.
Ko ina su Cibiya ma.
Yawwa.
Kin ga cibiya ma tana tara datti sosai.
Mutane da yawa ba sa duba wannan abubuwan su ga cewa wannan gaɓoɓin ka wanke su. Kin ga na ɗaya, wajen wanka ma sai ka iya wanka, dan ba kowa ne iya wanka.
Ba kowa ne iya wanka ba gaskiya.
Sannan na biyu, ɓangaren bayan ka gama wanka, akwai abubuwan da za ka yi amfani da su, wallahi za su taimaka. Me yake janyowa? Da ba gumi ce.
Kin ga musamman
Idan kika dan zo kika zo kika dan gashi na jiki, kika zo kika ciccire su, bayan kin gama cire su, ga dan alimun nan da ake amfani da shi.
Kika ciccire gashin
Nawa ne alim?
Sosai, abu mai sauƙi, nawa ne?
₦20, 50 a yayi tsada, ya ishe. Kika zo kika dan goggoga.
Wasu ma na ga da suke idan su kayan sun gama wankan nan, shi alimin din gashi sun jika shi, sai su sassa duk su wannan lungun da saƙon.
A jiki Yawwa, shikenan zai taimaka ko baki sai turare ba.
Su zuzzuba shi. To insha Allah. Zo ki kawo dan turaren ki mami.
Idan ma jara baki sa turare ba, wannan alamun zai taimaka. Idan baki sa alamun ba, akwai lemon tsami. Shi ma lemon tsami in kika dan zuzzuba gishiri kaɗan, kika dan sa, kika dan goggoga, shikenan.
A ce ga wani kuma shawara, aka ce a zuba garin magarya cokali ɗaya a ruwan zafi yau guda ɗaya da garin kanumfari a ruwan zafi, sai a tace a rinka yin wanka da shi safe da yamma.
To kin ga shi ma wani hanya ce daban.
Idan aka gama sai a shafe turare, sannan a rinka kulawa da gashin kamar da yadda muka faɗa a baya. Duk wannan gashin gaskiya yana da matuƙar ba da gudunmawa. Kuma maganan gaskiya, wannan warin jikin cutarwa ne gaskiya, saboda wani idan kuka shiga irin su abin hawa su menene ga yana ja maka kyamata, yana saboda ke a matsayin ki na budurwa dai ba wanda zai jo ya ji bashi bashi gobe ya dawo.
Ina fa. Hajara, idan kin duba za ki ga cewa idan kin shiga abin hawa za ki cutar da mutane. Baya ga haka, ko kuma kina zuwa waje, kika zo kina zuwa mutane za su dare. Kin ga kuwa ai a karan kanki ke kanki kin cutar da mutane, kuma kin ji kunya. Akalla idan kin shiga cikin mutane ki dinga gani ana darewa, ai kin ga kuwa an samu matsala.
To Rabi'atu, a gurguje dai bari mu je gare ki domin ki karanto mana labaran da kike da shi.
Rahotanni sun bayyana cewa an samu tashin wuta a bututun ɗanyen man fetur da ya ratsa ta yankin Niger Delta a Boto da ke ƙaramar hukumar Gokana ta jihar Rivers, wanda hakan ya haifar da fargaba ko an kai hari ne da gangan. Zuwa yanzu dai ana kan gudanar da bincike don gano cewa ko tsageru ne suka kai harin a daren jiya Litinin, biyo bayan barazanar harin da suka yi wa gwamnatin tarayya cewa za su kai harin kan bututun man in aka riƙe kasan kuɗin Rivers daga asusun gwamnatin tarayya saboda hukuncin da kotun koli ta yanke kan rikicin siyasar jihar. Kotu ta bayar da umarnin ne sakamakon rikicin siyasar da jihar ke ciki tsakanin 'yan majalisar dokokin jihar da masu goyon bayan ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da gwamna Siminalayi Fubara. Bututun man da aka kona shine ke jigilar ɗanyen man zuwa Bonny, wanda aka bayar da rahoton cewa mahukunta na ƙoƙarin shawo kan wutar da ke ci a jikin bututun da kuma sanin adadin asarar da hakan ya janyo. Jami'an tsaro a jihar Filato sun yi nasarar kwantar da wata tarzoma da ta barke a garin Shimakar da ke karamar hukumar Shendam bayan wata arangama da ta barke tsakanin wata ƙungiyar 'yan ta'adda da al'ummar musulmai. Shahararren mai sharhi akan harkokin tsaro Zagazola Makama ne ya bayyana haka a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa wasu majiyoyin leƙen asiri sun shaida masa cewa rikicin ya barke ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare, inda ya Rikiɗe zuwa babban artabu da ya sanadiyar jikkata wasu mutane huɗu tare da lalata wasu shaguna. Zagazola Makama ya ce tuna aka baza jami'an tsaro cikin gaggawa domin daƙile rikicin, wanda a halin yanzu aka shawo kan lamarin. Hukumomin tsaro sun buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankalinsu tare da kaucewa ayyukan da ka iya tada zaune tsaye.
To madalla, mun saurari labaran da Rabi'a take tafan mana da shi, to sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kin labarin naki akwai wanda ya ja hankali na an samu tashin wuta a bututun danyen man fetur da ya ratsa ta yankin Niger Delta, Bodo kenan, da ke karamar hukumar Gokana ta jihar Rivers, wanda hakan ya haifar da wato fargabar ko an kai hari ne da gangan.
To Hajara, idan kin duba za ki ga cewa a wancan ma shirin namu da a cikin satin da ya gabata mun samu wannan labarin, wanda za ki ga cewa wata jiha ita ma an samu wannan matsalar na fashewar tankar mai kenan.
Ana ta samu.
Ana ta samun matsala, wanda kin ga a wancan an samu asarar rayukar mutane da dama. To kuma ga wannan shi ma kin ga an ƙara samu. To gaskiya ya kamata a ce mahukunta a yi bincike sosai a ga cewa menene musabbabin wannan yawan wancan wannan da ake samu na tankan man nan, sannan kuma a fito da wasu hanyoyi da za a bi domin hana auko wannan lamarin da yake faruwa.
To muna fatan dai wannan batu ya je gaban masanan da abin ya shafa, ko in ce hukumomin da abin ya shafa. To idan dai muka je jihar Katsina kuwa, hukumomi a jihar sun tabbatar da kai jeran hare-hare da rundunar sojin ƙasar suka kai maɓoyar 'yan fashin daji a jihar tare da halaka gwammai daga cikinsu. Daga cikin waɗanda aka kashe a hare-haren na baya-bayan nan dai har da wani babban kwamandan 'yan bindigar da aka fi sani da Dogo. Rahotannin kafafen yada labarai dai sun ce waɗanda aka kashe sun haura mutane 31, amma a zantawarsa da sashen Hausa na BBC, kwamishinan tsaro na jihar Dr. Nasir Ma'azu ya ce waɗanda aka tabbatar an kashe mutane 23 ne. Kin ga wannan haka ne, an samu ci gaba gaskiya.
Gaskiya an samu ci gaba, kasancewar wannan kai hare-hare musamman a jihar Katsina, wanda kin ga ta yi ƙaurin suna yanayin yadda abubuwan yake kasancewa a ta kai hare-hare. Fatan mu dai mu ci gaba da yi wa wannan ƙasa da ƙasashen ƙasa da jihohin mu addu'a, musamman a cikin wannan wata mai albarka.
Su kuma jami'an tsaron, Allah miki roƙo da ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa da jajircewa. To har yanzu dai muna nan akan batun tsaron, inda rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da kashe wani yaro almajiri dan shekaru 10 a karamar hukumar Jada. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ta jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya, ya ce rundunar ta samu nasarar kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri. Ya ce waɗanda ake zargin sun nuna wa jami'an tsaro gawar almajirin da suka fille masa kai.
Biyo bayan wani ɗan yaro ne wanda aka yi mana report cewa ya ɓata kuma ba a san inda ya tafi ba. Ana nan ana gudanar da bincike tare da bibiyan labarai na sirri. Jami'an 'yan sanda muka samu labari na sirri game da tuhuman wasu wayanda ake tuhuma da ko aikata kisan gilla kan yaron da ake nema. Nan take kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni da aka nemi wayanda ake tuhuma. Yayin gudanar da bincike sai suka amince da aikata wannan laifi. Bayan sannan kuma sai suka kai mu a inda suka kashe yaron, inda kuma suka binne jikin. To bayan an tona jikin an gani ba ga kai ba, suka ƙara tabbatar mana da cewa lallai su suka ɗauki kai ɗin suka tafi da shi, kuma sun je gidansu ne suka je suka binne a gidansu. To can ma aka je aka gano ita kai ɗin, kuma dama riga raba kai ɗin da gangan jiki, suka je suka binne kai ɗin a gidansu, sannan kuma inda suka kashe shi a wani wuri kuma suka binne gangan jikin. To a da yanzu dai mutum biyu ne, sannan kuma ana bibiya daga nan dai idan har akwai wayanda aka samu da hannu a ciki kuma za mu iya gaya malu. Ka yi haka kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a faɗaɗa bincike, inda ya bada umarni a dawo da cikin babban sashen gudanar da binciken manyan laifuka, wato CID. Sannan yanzu haka kuma ana nan ana gudanar da bincike. Illa iyaka dai mun lashe takobin kamo duk wanda yake da hannu a kisan gillan da aka yi masu wannan almajirin.
To mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Adamawa kenan, SP Suleiman Yahaya, azantawarsa da sashen Hausa na BBC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai A ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha.
Hajara. Almajiri mai shekaru 10.
Haka ne ke faruwa farabi. A kwanakin baya na yi wani labari a cikin shirin Rikicin Duniya, ina jin daga wata jiha ce, na manta jihar wallahi, ko irin gida ne haka da ake giran gyaran tarbiyya da idan yaro ya banɗare ake kai shi.
Ko kuma yake yin wasu ɗabi'u wanda ba
Kamar dai mu da nan ake cewa gidan malam mai mari ko menene da menene. To su ma a can jihar wallahi idan aka kai yara ashe.
Ashe malamin nan wallahi zuwa ake a dinga amfani da wa'innan matasan, maza suke zuwa, irin manyan mutane har su zo. To wala wani da ya fito daga ciki, fitowarsa haka ya samu sauƙi haka, aka je a neman mai aiki, ya je irin gwajin nan, wallahi yana da HIV. Ya zo yana ba da labari, kuma a gidan nan ya ɗauka. To kaga in ya zama dole ma sai kun kai yara irin guraren nan, ya kamata ku dinga bincika ku sanya halin ɗanku yake ciki. To in ma dai riko ne, in ma karatu ne, ka aje ɗanka a gaba ka masa addu'a mana wallahi dai. Amma dai tuni yanzu ma an ruguje wannan gida.
Gaskiya Hajara, mahukunta ya kamata su a alhakin yana kansu, tunda idan an je an kai yaro domin a gyara shi, bai kamata a ce wai a maimakon a gyara shi a bata shi ba. Gaskiya mahukunta waɗanda aka ba amanar yaran domin a gyara sun, ya kamata su yi abin su tsakani da Allah, saboda su ma kamar amana ce aka kai musu, kuma amanan nan fa Allah zai tambaye mu ranar tashi alƙiyama. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ai abin gaskiya Hajara, abin ya kazanta, duba da yanayin cewa almajiri fa shekarar shi 10, a ce ai abin tausayi ne ma a ce za a yanke
addinin Islama inda zaka kula da tarbiyyarka da addinin
ka. Kin ga irin waɗannan masifin da muke fama da su, har da waɗannan abubuwan su ma suna janyowa. Wallahi Hajara, in dai ba mu daina
yaro ƙarami bai san me yake yi ba.
In dai ba mu daina abin da muke ba, ba mu so junan mu ba, duk wannan saba wa Ubangiji ba a daina ba, to gaskiya za mu ci gaba da shiga cikin wannan tashin hankalin.
To Allah dai ya tsare shi, kuma da fatan wannan malami za a mai hukuncin da ya kamata. To mai sauraro, kada dai ka shafa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne daga nan Ammasco Radio mai yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM a nan titin Club Road da ke wato jihar Kano kenan, kwaryar birnin jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ana da damar da za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. To a bisa al'adar shirin, kafin shirin ya ɗaura za mu leƙa teburin talla domin mu karɓi saƙonnin da muke tafa da shi. Alabashi idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Turare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
Wannan haka yake. To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 090 6763 5925.
Gatan siye kwali.
To madalla, wannan kenan, barkanmu da dawowa Rabi'atu. Ni wannan labarin ma da muka tafi
Duk ya kashe miki gwiwa.
Duk ya kashe min gwiwa gaskiya. Sai dai mai fata Allah ya daɗa kare mana kannanmu da sauran yan uwanmu wanda ba sa kusa da mu. To yanzu bari mu je ga Malam Salis Abdallah domin jin nasihar da yake tafe mana da ita a wannan rana. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa idan ka yammata, wato ka kai yammaci, to kada ka jira safiya. Hakanan idan ka waye gari, kada ka jira yammaci, kuma ka yi ƙoƙarin amfanuwa da lafiyar da kake da ita wajen aikata ayyukan alkhairi tun kafin rashin lafiya ya same ka. Haka ka duƙufa da amfanuwa da rayuwarka wajen aikata ayyukan alkhairi tun kafin ajalin mutuwarka ya riske ka. Wannan yana nuna mana ƙoƙarin yin gaggawa wajen ayyukan alkhairi ba tare da jinkirta su har sai wani lokaci ba. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahul azim, da fatan za a yi amfani da wannan nasiha. Yanzu ko sai sashin nan na kundin hikaya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na Kundin Hikaya da muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba manta ba, a karatunmu na baya mun dakata ne a wajen liyafar naɗin sarautar Yarima Jalal da yake zamewa yanzu sarki na Daura, inda muka ji yadda Juwairiya suka haɗu da Umaima har take tambayan ta shin za ta zama ƙawar. Nan take muka ji Juwairiya ta maida mata da martanin cewa ai duk wata baiwa a Rumfar Bayi ƙawar ta ce. To nan ne muka dakata, yanzu ku za mu ɗora. To an sha shagali sosai har kusan 9 na dare kafin taron ya watse. Sarki Jalal ne ya shiga babban turakarsa, sashensa kenan, inda aka canja wa tsari daga tsarin na mahaifinsa, wato tsohon sarki kenan. Da Kadiya ce ta shigo da kuyangi har cikin makeken ɗakin sa, ta faɗa musu yadda za su haɗa mishi ruwan wanka da sauran hidimarsa. Kuyangun biyu ne suka shiga cikin ɗakin suka gyara shi tsaf don kwanan amarya. A can wajen Khadija amarya kuwa, bayan ta dawo daga taro a gajiye, Gimbiya Kilishi ta aika mata da Hansai da kuma sabuwar baiwarta, wato Rabi. Nan dai Hansai ta shiga nuna wa Rabi yadda za ta kula da uwar ɗakin tata. Rabi sai washe baki ake yi tana murnar samun ƙarin girma da ta yi. An gama shirya Khadija tsaf cikin kaya na gani na faɗa, suna shirin fita ne dan zuwa kai ta can turakar Sarki Jalal, sai ga Sarayya tare da Umaima sun shigo cikin sashen. Wajen zama Rabi ta nuna musu, sannan ta dawo kusa da Khadija da ke ta jin haushin tsaye da su da aka yi, ta zauna. Sarayya ta ce, "Su amarya, an sha kamshi. Dama na zo ne don nema na ba da ta gudunmawar, tunda dai ban samu lokacin bayarwa ba." Umaima ce ta ajiye tiran da ke hannunta wanda da shi ne suka shigo. Sarayya ta ɗan yi murmushi kafin nan ta sake cewa, "Wani tsimi ne dama da aka kawo min shi daga ƙasar Kamaru. Na yi amfani da shi kuma na yi ba sosai, tunda dai ba ƙaramin rikita sarki na yi ba lokacin." Ta ƙarshe maganar cike da kissa. Kajiya ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya. Sarkinta ya rikice, lalle ma wannan matar. Ta ɗan ɗago kai tana murmushin yaƙe kafin ta ce a taƙaice, "To na gode." Ta shiga ƙoƙarin miƙewa. Umaima ce ta yi saurin faɗin, "Ah, Gimbiya Khadija, ai kamata yake ɗan nuna karamci." Ta shiga zuba tsimin a kofi. Sai ta amsa kofin ta miƙa wa Khadija, "Ki ɗan sha ko kaɗan ne, na tabbatar miki gobe sai kin gode min." Khadija ta ɗan kalli Rabi, Rabi ta mata alama da kada ta sha. Khadija ta ɗan taɓe baki. Jakadiya ce ta rangwaɗa sallama tana sake nana ta musu Sarki Jalal na jiran amaryarsa. Khadija ta kagu sosai da tafi wajen rabin cikin sauri da rawar jiki. Karɓi kofin ta kafa kai ta shanye shi tas, tana nuna wasu Sarayya cikin kofin.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To wannan kenan. To Rabi'a, kuma da wannan sashi na Kundin Hikaya
shirin kawo ƙarshen shirin Rikicin Duniya ba.
Duniya. Shi ma fa wannan sashi na Kundin Hikaya fa yana bada soyayya ce ake yin ta. Shi sarki, ko kuma in ce ya riga ma ya zama sarki. Saboda an yi murabus. Ida Yarima ne kuma an yi murabus an bashi, shi fa baiwa yake so.
To kin gan san lamarin shi so to abin da baya iya yi.
To wannan abu shi yasa aka ce so kawai dai kamar so. Shi so ba ruwan shi da kuɗi, muni, kyau, menene, kawai dai in
sai ka ga basara ke kuma ya so baiwa.
To gashi nan dai.
Abin ya zo kuma har ta dinga juya shi.
So kai. To so fa aka ce miki shi fa namiji in yana son mace Aka ce har Legas.
Sai bi.
Sai ya tafi ya je da a kafa. Sai ta aike shi ya tafi a kafa.
Anya kuwa a yanzu ana iya jira.
So aka ce ba inda ba za ki ba. To da haka ne dai shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, kuma a madadin sauran yan uwa abokanan aiki, Bashir Idris Ungwaggo, sai wacce muka kasance da ita, ko kuma in ce ma muke kasancewa da ita, To da fatan za a kasance da mu a wani lokacin.
Rabia Abdulrahman Hassan.
Ga kuma wakiliyar sakonnin Tana zaune hawan saƙonni ta samu a gaba.
Saƙonni.
Ita ma dai tana kawo gaisuwa, ta ce kwana biyu shiru ba su ji ta ba. To da fatan za a mana afuwa, yanayin yadda kwana biyu ba a ji mu da saƙonni. Kamfanin sim da muke amfani da shi ne, kowa ya san Etisalat ya tsaya cak, amma insha Allah muna nan muna ƙoƙari za a canja wani layin. Ba ma so ne a yi ta canje canjen layuka. To tunda ba su da ba, insha Allah za a canja nan gaba kaɗan, za a ji mu ɗauke da saƙonni, za ku ji wakili ya ku ɗauke da sakonnin naku. To a madadin Mustapha bin Adam wanda shine jagoran wannan shiri, ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa nake.